Babban zumunci na dab da ɗauruwa tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Chadi sakamakon waɗansu manya-manyan dalilai. So kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kama ku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. MDTV Hausa. Babban zumunci yana dab da ƙara ɗauruwa a tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Chadi, duba da yanayin yanda ita kanta ƙasar Chadin yau yau wayewar garin yau ta aiko wani babban ɗan saƙo. Ma'ana dai shugaban ƙasar Chadi ya aiko babban ɗan saƙo ya zuwa fadar shugaban ƙasa ta Nijar. Yayin da ya sa'a kuwa ya iske shugaban ƙasar Nijar ɗin, ma'ana dai Abdulrahman Tchiani, wanda ya tabbatar da cewa ya tadda shi kuma an samu an yi zaman tattaunawa mai amfani a tsakaninsu. Lalle babu shakka hakan za mu iya cewa an cimma wata matsaya a dangane da ɗaura zumunci a tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda kuma a takaicen takaicewa ɗaya ɓangaren ɗaya ƙasar, wato dai ƙasar Benin, mun hango yanayin yadda ake nema a fara tafka rigima, duba da yanayin yadda ƙasar Nijar ɗin take amincewa da irin sulhun da take nema da ita, wanda yanzu kuma ta amincewa ƙasar Chadi akan cewa a ci gaba da zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Sai dai ba mu san menene manufar ƙasar Nijar ba a daidai wannan lokaci, duba da yanayin yanda sai ta zaɓi mutanen da za ta daidaita da su a dangane da irin rigimar da ta shiga tsakaninsu a lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasar Nijar ɗin. Wannan dai ita ce duk abubuwan da suke sa wannan rigima take ƙara tashi, wanda kuma rigimar ta ƙi yin ƙasa, sai dai kullum ƙara sama take yi. Idan an toshe nan, nan sai ka ga ya ɓarke. Yanzu dai ƙasar Benin da ƙasar Nijar su ne nan waɗanda suke rigima da juna. Shugaban ƙasar Chadi kuma ya nemi sulhu tsakaninsa da ƙasar Nijar ɗin, wanda har ma zumunci ya ɗauru. Direct yana iya aiko ɗan aike ya zo ya ga shugaban ƙasar Nijar kuma a mai tarba hannu biyu, wanda kuma ya tabbatar da cewa a yanzu haka ƙasar Chadi da kuma ƙasar Nijar babu wani abu da zai zo ya raba su, dama 'yan uwan juna ne kuma makwabtan juna ne. A tattaunawar sun bayyana irin farin cikin da suka shiga da jin daɗin da suka shiga da ya ga wannan sakataren da aka aiko masa. Lalle abin ya yi mai daɗi shi kansa shugaban ƙasar Nijar ɗin, ma'ana dai Abdulrahman Tchiani. Lalle babu shakka abin ya yi mai kyau. Haka zalika abin ya yi wa shi ma shugaban ƙasar Chad ɗin, duba da ya tabbatar da cewa ɗan saƙonsa ya koma da farin ciki da irin tarbar da aka yi masa. To wannan dai shine takaitaccen bayani a dangane da zumuncin da ake so a ɗaura bayan waɗansu ƙasashen kuma Nijar ta rufe masu ƙofar ɗaura zumuncin. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking masu sauraron mu ne da kullum. AMD TV Hausa, AMD TV Hausa ta ku ce, tamu ce, masu sauraron mu.